بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi da muka samu halartar wannan wuri mai albarka, masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi, a wannan wata mai albarka na Ramadan, a yau wunin 25 ga wannan wata mai albarka na shekara ta 1445 ta hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma a yau ne da yardar Allah muke yin karatun ƙarshe domin rufe wannan majalisi na tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan shekara a wannan masallaci. Nake isar da gaisuwa mai cike da girmamawa da aminci ga waɗanda suke nan da duk waɗanda suke sauraron mu ko za su saurare mu a nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan haka kuma, kamar yadda muka saba karatu yau, saboda kasancewar muna da baƙi kuma akwai jawabai, kuma za mu taƙaita mu tashi a iya awa ɗaya da muka saba yi, za mu yi karatu kawai takaitacce ne don ya zama matashiya kafin a buɗe bayanai, mu buɗe da Alƙur'ani. Don haka aya ɗaya kaɗai za mu karanta daga inda muka tsaya a cikin Suratu Ibrahim alaihi salam. Yau za mu karanta aya ta 8. Allah ya albarkace mu da ita da dukan Alƙur'ani. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. Allah maɗaukakin sarki ya ce, Annabi Musa ya ce da mutanensa, in takfuru antum wa man fil ardi jami'an, inda ku da dukkan sauran mutanen da ke bayan ƙasa za ku kafirce wa Allah, fa inna Allah laghaniyun hamid, to hakan ba zai cutar da Allah ko ya rage shi da komai ba, domin Allah mawadaci ne kuma abun godewa. Annabi Musa alaihi salam ya ɗora ne akan wa'azin da muka buɗe jiya na cewar da yawan mutanensa, walaƙad arsalna Musa ila qaumihi an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa dhakkirhum bi ayyamillah. Walaqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur. To a cikin wa'azinsa ga mutanensa, wa idh qala Musa liqaumihi udhkuru ni'matallahi alaikum. To cikin abin da ya gaya musu shine ya ɗora da wannan, domin ya ce da su, ku zama masu godiya ga Allah, ku zama masu haƙuri idan musiba ta same ku ko bala'i ko jaraba, ku yi haƙuri. Idan ni'ima ta same ku, ku gode wa Allah. Da mai kyau da mara kyau duk ku riƙa mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Shine ƙarshen ayar inna fi zalika la ayatin likulli sabbarin shakur. Abdun sabbarun alal masa'ib, shakurun alal ni'am. Mai haƙuri akan musiba in ta same shi, mai kuma godiya ga ni'ima idan ta same shi. Sai zama haƙurin yana komawa ga Allah ne, ni'imar ma tana komawa godiyarta ga Allah. Babu wani ɓangare na rayuwa da mutum zai shiga Ya manta da Allah, sawa'un mai kyau ne ko mai muni. To shine Allah ya ƙara da wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ubangijinku yayi shelar sanarwa cewa idan kuka gode mun, ni kuma zan ƙara muku. Wala in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuma kuka yi butulci, kuka bijire, to haƙiƙa ni kuma azabata mai tsanani ce akan duk wanda ya butulci akan ni'imata. To shine Allah ya dawo da zance kan maganar Annabi Musa, kuma duka akan siyaki ɗaya ne na godiya ga Allah akan ni'imarsa da kuma haƙuri akan jarabawarsa. Shine ya ce wa qala Musa ya qaumi, Annabi Musa ya ce da mutanensa, cewa da ake yi ku gode wa Allah ba ana nema wa Allah gata ba ne. Cewa da ake kar ku yi wa Allah butulci ba ana neman kar a samu waɗanda za su yi wa Allah tawaye ba ne. Allah baya buƙatar wannan. Inda duk duniya za ku ƙiyarda da hukuncin Allah, ku ƙiyarda da dokokinsa, ku ƙiyarda da addininsa, ku kafirce wa annabawansa, ku ƙaryata littattafansa da ayoyinsa, sannan ku butulce wa ni'imominsa, haka ba zai rage shi da komi ba. Shine in takfuru antum wa man fil ardi jami'an. Kar ku ɗauka ku kaɗai ma, duk duniyan nan ba wanda Allah yake bukatarsa. Allah shine as-samad, shine wanda la yahtaju ila shay wa kullu shay'in yahtaju ilai. Allah baya neman komi, komi kuma yana neman Allah. Shine allazi tasmudu ilaihi al-khalaiqu bi hawaijiha. Dukkan abubuwan halitta suna dogara gare shi ne wajen neman biyan buƙatar su, shi kuma baya nema a wurin kowa. To wannan shine ma'anar in takfuru antum wa man fil ardi jami'an. Inda za ku kafirce, ku yi wa Allah butulci, ku ce ba kwa yi, ba zai sa Allah mulkin sa ya ragu ba. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Abu Dhar, cikin hadisi kudisi, ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ce in gaya muku, ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da a ce dukkan duniya mutum da aljan da na farko da na ƙarshe, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, duk duniya da za su zama mutanen kirki kamar mutumin da ya fi kowa nagarta, wanda ya fi kowa nagarta shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da duk duniya za su zama irin zuciyarsa. Allah ya ce ma za da zalika fi mulki shai'a, haka ba zai ƙara komi a cikin mulki na ba. Allah ya isa, Allah ya wadatu, Allah ya ƙasaita a cikin mulkinsa da isarsa. Shi yasa dukkan duniya suna yi wa Allah nagarta ne don su su samu, ba don shi ya amfana ba. Kuma dukkan duniya suna bauta masa ne domin suna buƙatar su bauta masa, ba don shi yana buƙatar su bauta masa ba. To shine ma'anan in takfuru antum wa man fil ardi jami'a. Sannan Allah ya ci gaba da cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da a ce duk duniya da na farko da na ƙarshe da mutum da aljan, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, da duk duniya za su zama kamar mutumin da ya fi kowa fajirci a duniya, ma na ƙasa zalika min mulki shai'a, haka ba zai rage wani abu ba daga mulki na. Don haka nagartarku ba za ta ƙara mun ba, taɓewarku ba za ta rage mun ba. To shine ma'anan fa inna Allah laghaniyun hamid. Allah maɗaukakin sarki mawadaci ne. Allah maɗaukakin sarki ya sha faɗa cikin Alƙur'ani cewa in ya ce mu yi abu, ba ya ce mu yi ne don shi ya amfana ba, mu ne za mu amfana. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. In takfuru fa inna Allaha ghaniyyun 'ankum wa la yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Allah baya nema a wurin mu, mu ne muke nema a wurinsa. Shi yasa Allah yake gaya mana dangane da Annabi Sulaimanu alaihi salam, yana addu'a yana ce, Ubangiji ka bani dama in gode, saboda wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi, wanda ya gode ya gode don kansa ne, wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim, wanda kuma ya butulce ya ce ba zai gode ba, bai rage Allah da komi ba, saboda Allah shine mawadaci kuma Allah shine mai girma da karimci. Don haka kowa yana nema a wurinsa ne daga karimcinsa.
Allah babu wanda zai masa karimci ko ya masa alfarma. Kuma Hamid, Hamud, Hamid bi ma'ana Mahmud. Allah shine abun godiya. Allah shine wanda aka yawaita godiya a gare sa, a gare shi. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah shine Ubangiji da godiya da yabo ya tabbata a gare shi a koyaushe, shine ma'anan alhamid. Allah shine abun godewa, abun yabo. Mahmudun fil ardi, mahmudun fis sama. Shine wanda ake gode masa a sama, ake gode masa a ƙasa. Walahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. To shi yasa Allah ya zama hamid. Allah shine godajje. In ka gode masa ya amfane ka, in baka gode masa ba dama shi godajje ne. Don haka don ka fara gode masa ba shine yasa ya zama godajje ba, dama sunansa abun godewa. Allah ya cika a cikin sunayensa da siffofinsa ta yanda ko da waɗanda za su siffantu da yin aikin siffar ba sa nan, siffar da sunan suna nan mutalazima ne ma Allah ya azza wa jal. Shi yasa Allah ya zama alkhaliqu tun bai fara halitta ba. Allah ya zama arrazzaqu tun ba a halicci wani ba balle ya bashi arzikin. Allah ya zama al'alimu tun babu komi balle a ce Allah ya san kaza, tun kafin kazan ya faru Allah ya san komi. To yana daga cikin wannan ne Allah Hamid, abun godewa. Sai ka ce waye zai gode masa tun kafin Allah ya halicci kowa, wa yake gode masa? Allah shi Hamid ne, tun kafin ya halicci kowa da zai gode masa dama shi abun godewa ne. To wannan aya tana da fa'idoji. Ɗaya daga cikin fa'idojinta shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qala Musa, Annabi Musa ya ce. Ana gaya mana labarai na annabawa musamman kuma ulul azm, saboda mu rinka ɗaukar darasi akan yadda rayuwa take, musamman kuma rayuwa ta addini, rayuwa ta karantarwa, rayuwa ta jagoranci. Shi yasa wannan sura ɗaya daga cikin manufofinta shine karantar da mutane yadda ake jagoranci na addini da kuma yadda ake da'awa ta addini. To shi yasa Allah yake yawan gaya mana yadda Annabi Musa yayi nasa. Wa qala Musa, Annabi Musa ya ce, saboda Annabi Musa tun a baya Allah ya ce inna fi zalika laayatin likulli sabbar. In kana so ka koyi haƙuri, to ka koyi haƙuri kamar irin yadda irin waɗannan annabawan suka yi. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. To Annabi Musa yana cikin jagorori a wannan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da wani ya zo ya ci mutuncinsa akan idonsa, ya gaggaya masa maganganu na ɓatanci a gabansa, a gaban sahabbansa, ransa ya ɓaci, amma duk da haka ya samu nutsuwa sai tuna da Annabi Musa. Sai ce rahimallahu akhi Musa qad udhiya bi akthara min hadha fa sabar. Yace Allah ya rahama wa dan uwana Annabi Musa, Banu Isra'ila sun cutar da shi da kalmomi miyagu da suka fi wannan, amma ya haƙura. Ni me yasa ba zan yi haƙuri ba? To kai ma in kana da'awa, kana karantar da addini, kana jagorancin al'umma, za a ga maka kowace irin kalma, ka yi haƙuri a kanta. Magana ba ta ci, magana ba ta cutarwa. Iyakanta aka gama ta a lokacin ta cutar da wanda ya faɗe ta, kai kuma bata cutar da kai ba idan kai ma baka rama ko ka faɗa ba. Kuma wannan yana nuna maka cewa idan dai kana harka ta mutane, ta addini ko ta rayuwa, ka rinka toshe kunnenka akan kalmomi na ɓatanci, ka rinka karɓar kalmomi na gyara kawai. Shi yasa Annabi Musa alayhi salam kalmomi na ɓatanci da ya riƙa ji daga mutanensa duk baka ji ya maimaita wani abu a kansu, sai dai ya musu magana akan in sun yi wa Allah. Shi yasa ya ce in takfuru antum, bi ma'ana in takfuru billah, in kun kafirce wa Allah. Bai ce in tu'zuni, in kun cutar da ni, duk da cewa sun cutar da shi. Ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa. An cutar da Annabi Musa da yawa, amma baka taba jin inda Annabi Musa ya rama ko shi ya ce ni ma kun ce kaza, don haka ni ma kaza. A baya mai da kalma da su, sai dai ya nuna musu in sun cutar da hanyar Allah sai ya gaya musu, amma shi a kansa sai ya haƙuri. Shine ma'anan wa qala Musa ya qaumi in ya wa qala Musa in takfuru, in kun yi kafirci.
Antum wa man fil ardi jami'an. Wannan kuma yana nuna mana cewa yana daga cikin hikimar wa'azi ka riƙa nuna wa mutum girman Allah akan cewa ina maka wa'azi ne fa don ka amfana, ba wai don Allah yana buƙatar ka ba. Yana daga cikin wata gyara da na taɓa faɗawa wani daga cikin malamai masu da'awa lokacin da na gan shi a screen ya ɗauko wani da ya musulunta, sai yake cewa wannan mutum musulmi sun masa butulci, gashi nan ya musulunta amma ya ce inda da a cikin addinin su ne aka samu wani ya koma ya bar musulunci ya ridda, da yanzu ana ta tara masa kuɗi, amma shi yanzu gashi ya musulunta ba a yi masa komi ba, musulmi kun ji kunya. Shi wannan mutum fa sabon musulunta ne kuma yana ta zagin musuluncin a gabansa. Yanzu wani wanda ba musulmi ba ne zai ji wannan shi kuma ya musulunta. To sai na ce da shi haɗa ni da wannan mutumin. Ya ce ai baya kusa. Na ce to ka gaya masa cewa ya musulunta fa ba wai don yayi wani abun albishir ne wa musulmi ko wa Ubangiji ba. Ka gaya masa cewa shine abun albishir da ya samu musulunci. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman. Mu ba ma raba kuɗi don a musulunta. Kai da ka musulunta kai zaka kawo kuɗi saboda ka samu Allah ya karɓe ka, ka yi abun alkhairi. Amma ba wai zaka zo ka musulunta sai ka rinka gani kamar kayi alfarma ne wa Allah ko kayi alfarma wa musulmi. A'a, kar ku nuna wa kowa wanda zai musulunta cewa a musulunci ana ba da kuɗi. A'a, shine zai kawo domin shine yake nema a cikin musulunci. Waɗanda suke neman a shigo su suke ba da kuɗi a shiga. Mu a musulunci ba ma buƙata. Shi yasa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an, in duk duniya sun kafircewa Allah, Allah ba zai ragu da komai ba. Kuma yana daga cikin abu mai kyau da duk wanda zaka yi masa wa'azi ya musulunta, kar ka nuna masa wani abu na kwaɗayin abun duniya. Ka nuna masa cewa zai musulunta ne don ya samu amfanin cikin musulunci, ba wai don shi wato amfanin cikin musulunci shine a ce ya samu an masa rajista ya zama musulmi. Babu wata ɗaukaka da Allah zai maka sama da ya baka musulunci. Amma in baka karɓa ba to baka cuci kowa ba, ka cuci kanka ne. Shi yasa ya ce da su kar ku ɗauka in na muku wa'azi kun karɓe ni wa kun kyauta mun kun taimake ni ne, a kun taimaki kanku ne. In takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laghaniyyun hamid. Sannan wannan yana nuna mana cewa idan mutum yana wa'azi da karantarwa da gargaɗi, kada ya ɗauka yawan jama'a da suka saurare shi ko waɗanda suka bi shi shine yawan ribarsa. Nan da ya ce musu in takfuru antum wa man fil ardi jami'an, inda za ku kafirce duk duniya zai sa Allah ya daina turo annabawa ne? Ba zai sa ya daina ba. Amma annabawan don sun zo ba su samu mutane ba sun yi asara? Ba su yi asara ba. Don haka ko da duk duniya za su ƙi karɓar saƙo, za a ci gaba da yin wa'azi da gargaɗi da karantarwa, amma bai sa ya ragu da ya ragi Ubangiji ko ya ragi waɗanda suke yi a madadinsa da komi ba. Shi ne ma'anar in takfuru antum wa man fil ardi jami'an. Shi yasa Allah yake cewa a wata surar, qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Inda Allah zai nufaci ya halaka annabi Isa dan Maryama da mahaifiyarsa da duk duniya, wa zai iya mallakar wani abu a wurin Allah ko ya ce wa Allah ba daidai ba ne? La mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Allah ba a gyara hukuncinsa, shine mai gaggawan hukunci. Don haka wato Allah maɗaukakin sarki ya wadatu ga abin da duk muke yi. Sannan yana daga cikin fa'idojin wannan aya da ya ce fa inna Allaha laghaniyyun hamid. Duk wanda ya zabauta wa Allah, ya tsaya ya bauta wa Allah tare da jin cewa wannan bautar bata taka kara ta karya ba kuma bata kai komi a wurin Allah ba. Ubangijin nan maɗaukakin sarki tun kafin ya halicce mu mu ɗan adam mu zo ko mu bauta ko kar mu bauta, Allah ya halicci mala'iku wanda suke cike a cikin sama. Yawansu ya kai yadda har annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce attatis sama'u wa huqqa laha an ta'itta. Sama ta cika ta batse ta yi nauyi saboda yawan mala'iku. Ya ce wanda har ya sa sama tana kukan ƙara saboda tsananin nauyi da mala'iku suka yi ca a cikinta. Ma fiha mawdi'u arba'i asabi'a illa wa fihi malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillah. Babu wani wuri da zaka iya sa ɗan yatsa huɗu wanda yake wurin vacant ne ba kowa a cikin faɗin sama kaf, face akwai mala'iku suna cike sun kafa goshinsu a ƙasa suna sujada, kuma ba za su taɓa ɗagawa ba illa an ya sha Allah. Don haka Allah baya bukatan don kai kayi sallah ko kayi alola ko kayi tsarki ko kayi azumi ko kayi zakka, in ka ga dama kayi, in ka ga dama kar kayi. Fa Inna Allaha laganiyun hamid. Allah madaukakin sarki wato mawadaci ne, baya buƙata, kuma godajje ne, baya buƙatar godiyarka. In ka gode, wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. In ka gode, ka gode don kanka ne. Wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid. To wannan aya kaɗan daga cikin abubuwan da take karantar da mu kenan. Saboda abubuwan da suke gaba da mu, za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya amfanar da mu kuma ya sa ya zama hujja gare mu ranar kiyama. Abin da muka faɗa na kuskure kuma, Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki da ya sake maimaita mana irin wannan ranar, ya kaddari haduwar fuskokinmu a wannan bagire, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi, inda malaminmu Profesa Mansur Isa Yalwa ke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai albarka na Ramadan, tare da dafawa da tallafawa na ɗansa Abdulrahim Mansur Isa Yalwa. Muna fatar Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara albarka wa rayuwa. Allah ya haɗa mu a wannan yammacin a matsayin rana na rufe tafsirin wannan shekarar. Muna fatar Allah ya amfanar da mu da abubuwan da muka saurara. Allah ya sa Alƙur'ani ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba ranar kiyama. Yaya ‘yan uwa, zan yi amfani da wannan damar domin ambato, ba don kalmomin marabta ba, domin waɗanda ya dace su yi kalmomin marabtan suna zuwa insha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewa tare da muhimman mutanen da a kullum muka zo irin wannan ranar sun saba kasancewa tare da mu, har ma da ƙari, ina nufin har ma da ƙarin wasu sabbin fuskoki. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna da waɗanda suke wakiltar ɓangaren jami'an gwamnati, muna da waɗanda suke wakiltar ɓangaren sarakuna iyayen ƙasa, muna da waɗanda suke wakiltar ɓangaren abokai na shi Profesa Mansur Isa Yalwa, sai sauran 'yan uwa almajirai iri na irinku. A ɓangaren waɗanda suka kasance tare da mu a wannan majalisin, ɓangaren jami'an gwamnati, muna tare da Honorable Aliyu Ahmad Jalam, wanda shine Honorable Commissioner na Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs na jihar Bauchi. Sannan muna tare da Honorable Dr. Yakubu Adam, wanda shine Honorable Commissioner na Ministry of Finance na jihar Bauchi. Muna godiya da wannan karimci, Allah maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Sannan a ɓangaren sarakuna iyayen ƙasa, kamar yadda aka saba a koda yaushe, mukan gabatar da irin wannan taro ne tare da mai girma ɗan jikan Bauchi, hakimin ƙasar Miri, Malam Husaini Abubakar, kuma wannan shekarar ma muna tare da shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan muna tare da mai girma wakilin 'yan kwanan Bauchi, Alhaji Adamu Mu'azu, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Muna tare da mai girma Jarman Jahun, mai gundumar Birshi, shi ma muna tare da shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Mai girma sarkin Yalwan Mu'allayidi, Malam Abubakar Yahaya, duka waɗannan muna tare da su a ɓangaren sarakuna iyayen ƙasa, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan a ɓangaren masu masaukin baƙi, ina nufin masu jami'a, muna tare da wanda yake wakiltar Vice Chancellor na Abubakar Tafawa Balewa University Bauchi, shine Professor A.S. Fagam. Prof, muna godiya da karimci, Allah ya saka da alkhairi. Biye da shi akwai waɗanda Allah ya danka musu amanar kula da jagorantar al'ummar musulmai na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi, ma'aikatanta da ɗalibanta, da ma mu da muke manne, ba ɗaliban ba, ba ma'aikatan ba, duka muna ƙarƙashinsu. Akwai shi ciyaman na shura ɗin, Dr. MS Adam, akwai Professor S.A. Jibril, Sannan akwai Injiniya Abdallah Abubakar, waɗanda su ne suke jagorantar shura na Muslim Umma na ATBU. Duka waɗannan sun samu wakilci a madadin sauran waɗanda suke kula da ainihin wannan majalisi na shura. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Muna tare da babban aboki kuma amini na shi Profesa Mansur Isa Yalwa, ta iya yiwa shi kaɗai zan ambata a ɓangaren abokai, shine Profesa abin nan Dr. Nura, wanda ya zo tun daga yayyo tattaki tun daga Kano. Dr. Nura Muhammad Rabi'u Ahmad, abokin aiki kuma amini na Profesa a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya kasance tare da mu bana da shi za mu rufe wannan karatu insha Allah. Allah ya saka masa da alkhairi. Mun samu wakilci na masallacin Anas bin Malik, majalisin da Profesa yake gabatar da darussa da za mu ce Asabar da Lahadi, amma yanzu wasu sun yi dabara sun ƙwace Asabar ɗin, don haka sai mu ce ranar Lahadi da kuma wasu ranakun da ya sawwaka, waɗanda tawagansu sun zo ƙarƙashin jagorancin malaminmu kuma jagora shine Barista Al-Mustapha Suleiman Hassan. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan a ƙarshe muna jaddada godiyarmu ga dattawanmu, iyayenmu, shine mahaifi ga shi Profesa Mansur Isa Yalwa, shine Alhaji Isa Muhammad Yalwa, tare da dattijon da suke tare da shi shine Malam Yalwa Abubakar, dattawan da kullum galibi muna kasancewa da su wajen karatu, ballantana kuma wajen rufe karatun. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ja kwana da imani, Allah ya tsawaita rayuwa, ku yi ta ganin irin waɗannan alkhairan waɗanda za su zama muku ƙarin nauyin mizani a mizanin kyawawan ayyukanku ko da bayan rayuwarku. Insha Allah ta'ala yanzu zan gayyato wanda zai wakilci Majalisar Shura na Muslim Umma na ATBU. Dama na ce ba mara banai ba, na dai ambaci waɗanda muke tare da su ne. Don haka zan gayyato shi Dr. MS Adam ya zo shi ya marabci al'ummar da suka amsa wannan gayyatar tun daga farkon tafsirin nan suka yi ta kasancewa a wannan majalisi, da kuma waɗanda suka zo a yau a matsayin baƙi don su ce da wannan rufe wannan alkhairi da ake gudana a ƙarƙashinsu. Ya zo ya yi kalmomi na maraba, kalmomi na shugabanci. Chairman, bismillah.
I can stand. I can stand. Wani tsaya kawai mu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum warahmatullah. To godiya da ya tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya tabbatar da samun da muka haɗu kamar yadda muka samu a baya na wannan tafsiri na bana. Muna gode masa. ‘Yan uwa, in ba ku ba tafsirin, don yawan halartar ku da shi yasa muka ga ya dace duk inda za mu yi ga yadda abubuwa suka taɓarɓare suka zama da suka yi, mai ƙoƙari mu ga insha Allah tafsirin na an yi shi. To da ikon Allah dai gashi nan yau mu haɗu muna ƙoƙarin cewa za a rufe tafsiri. To Allah subhanahu wa ta'ala muna godiya, muna godiya, muna godiya. Kuma jama'a muna gode muku addu'o'inku da wanda suka taimaka wurin aljihunsu da sauransu. Allah ya biya da aljanna. Kullum inda zo na tsaya nan na kan yi ba na manta 'yan uwa staff musulmai na ATBU da taro da sisin da suke tarawa kowanne wata da shi ake wannan abubuwan. Ba na son dinga kotun kuɗi, amma in kun ji kuɗin wallahi wanda ya ji mamaki daga ina aka samu wannan kuɗi. Aka yi ba tafsirin da wasu abubuwa da suke gudana.
Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya biya, Allah ya biya, Allah ya ƙara lafiya da imani. A malam ba abin da mu ce shi ma sai dai addu'a kawai, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da basira. Kullum an zo an zo na sai an ji something new new, to daga Allah ne. Allah ƙara rufa asiri gaba ki da. Kamar yadda ya ce almajirai da sauransu da masu hidima sanan da yawa yawa, muna fatan Allah ya biya ku kuma da aljanna. Akwai yan uwa da yawa masu sharan masallaci, masu sharan da duk sun zo dai throughout da su aka dinga wannan al'amari har zuwa yanzu. To kuma da Allah ya biya ku. Yan uwa da suka zo daga nesa, ga sarakuna da sauransu wanda kusan kowanne rufe tafsiri suna ƙoƙarin halatta, suna zuwa su ƙara mana ƙarfin gwiwa ma al'amarin. Su Allah Ubangiji ya biya ku da aljanna, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Insha Allah. Ina ga ba tsawaita zan yi na arabcin jama'a ba, kusan a ƙarshe zan so jama'a su taimaka wanda addu'a. Akwai ɗana da rasa ɗan ake cewa ba ainihin ba biological son ba ne, security a nan, Abu Ubaida ya rasu jiya ko cikin jiya. Allah taimaka da addu'a. Yana ya yi ƙoƙarinsa a nan bakin gate ɗin nan. Magayin shekarun da suka gabata, ni da iyalina muka ja shi gefe muka ce, to kai, you are young, ka zama security da saboda gyara fefofinka ba ka yi gaba. Mun faɗa wurin sau uku, na huɗu ya zo gaya mana ce ya ƙoƙari zai gyara. Alhamdulillah, da ya zo gyara GC, ya nemi admission a nan university, ya yi digiri ɗin sai gama, ya samu kuma digiri na biyu. Yanzu ana ƙoƙarin na mai da shi ne layin masu digiri, ba kuma security ba. Sai Allah ɗauki abin shi. Allah ya fi mara, Allah gafarta masa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To Allah ya saka da alkhairi da waɗannan kalmomi. Shi ɗan uwanmu da muka rasa, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa da sauran 'yan uwanmu musulmai waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sa aljanna ta zama makoma daga gare su da mu kuma baki ɗaya. Insha Allah ta'ala, Dr. Nura Muhammad Rabi Ahmad, yadda muka ambace ka a madadin abokan malam, za ka yi haƙuri ka zo ka ɗan gaya mana kalmomi takaitattu, ka wakilci abokan malam ɗin na cikin gida Bauchi da waɗanda suke wajen Bauchi da ma waɗanda suke wajen Najeriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A'udhu billahi minas samiil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ainihin gaskiya ni zuwa nan abin da ya faranta mun rai mafi girma shine yadda na kalla na ga mafi akasarin mutanen da suka taru a nan wurin matasa ne. Wannan abun farin ciki ne sosai da sosai. Kaga matasa suna rigegeniya, suna gaggawa wajen tarurruka irin waɗannan. Ni malamin jami'a ne, sannan kuma ni ɗan kasuwa ne. Idan akwai kalmomi da zan gaya wa 'yan uwana matasa, abu guda biyu ne. Na ɗaya, ina roƙonku da Allah ku dage da karatu. Karatu shine yake ɗaukan mutumin da ba komai ba ya ta kai shi mataki na ƙarshe na rayuwa. Duk ɗaukaka tana zuwa ne ta hanyar karatu. So shawara ta ta farko shine ku dage da karatu. Shawara ta biyu, ku zama masu wayo a rayuwa, ku zama masu dabara, ku zama masu plan. Kada ku dinga yin rayuwa irin rayuwa da mutane suke yi wanda za a ce ba za a bambance ku tsakanin mai karatu da marashi ba. Ku dinga yin rayuwa ta dabara, ta hikima, saboda yanzu duniya ta zama duniya wurin hikima ce.
Wurin dabara ce, sai kana da dabara, sai kana da hikima. Abin da ka koya na karatu na ilimi, ka ga yadda za ka yi ka maishe shi ya zama ɓangaren rayuwa, yadda zai kyautata rayuwarka, kai ma ka kyautata rayuwar wasu. To da waɗannan 'yan ƙananan shawarwari nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Dakta, Allah ya saka da alkhairi. A yi haƙuri, jawaban suna ta zuwa a taƙaice a taƙaice saboda lura da yanayin lokacin ne. Ba mu so mu fita daga cikin lokacin da aka tsara in Allah ya yarda. A yanzu za mu nemi alfarmar mai girma ɗan jikan Bauchi, hakimin ƙasar Miri, Malam Hussaini Abubakar, ya zo ya ambaci kalmomi na dattawa, kalmomi na iyayen ƙasa da sanya albarka ga wannan majalisi namu kamar yadda dama ya saba.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan bigire muka yin taro na addini kuma akan ƙwaiduwar addini, wato Alƙur'ani. Kuma wannan taro yana da goyon bayan nassi, duk da dai ijtihadi ne na magabatanmu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yaqra'una kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakinatu wa ghashiyatuhum ar-rahmatu wa huffatuhum al-mala'ikatu wa dhakarahum Allahu fi man indahu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim.
Allah ya jagora.
To saboda haka hadisi yana gaya mana in an taru a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, shine masallaci, ake karanta Ƙur'ani, ake darasinsa, ake neman fahimtarsa, to al'amari ne babba da Allah ta'ala yakan sanya mala'iku su kewaye masu yin wannan karatun, kuma Allah ta'ala ya ambace su a cikin mala'ul a'ala, kuma waɗannan mutane suna tare da dukan alkhairori. Saboda haka wannan musharaka da Allah ta'ala ya kawo mu, muna yi masa godiya ƙwarai da gaske. Kuma ba za mu manta da shakhsiyan da yake tara mutane a wannan wurin ba, shine Profesa Mansur Isa Yelwa Esquire. A gaskiya mune maka addu'a, Allah Ubangiji ya tsawaita rayuwarka, ya kuma ƙara maka lafiya, ya ƙara maka imani, ya ƙara maka ma'arifa, shine sanin Allah, ya ƙara maka hikima a wajen isar da saƙon Allah, domin ka zamo mana babban alkhairi a wannan wuri wanda a wani lokaci a baya ɓarna ta tashi za ta cinye anguwan gaba ɗaya da garin, amma da taimakon mutane irin su Mansur da mahaifinsa da sauransu da sauransu, wallahi yanzu wannan al'umma ta Yelwa ta zama abar misali, abar kwatance. A gaskiya wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Yauwa, ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Kuma ya zo ya yi wani tabarru'i wanda muna jin daɗi, muna godiya. Ya gina makaranta, ya samar da komi da komi, yake neman ci gabanta, kuma ya ce babu tsinke ɗaya na iyalansa, na Allah ne da Annabi. A gaskiya wannan ba ƙaramin jihadi ba. Mutum ya gina makaranta, ya samar da ita, ana ta hidima, ya ce ba ko ɗaya nasa a ciki, wannan ya ba da Allah da Annabi. To gaskiya wannan al'amari muna godiya ƙwarai da gaske. Muna ganin mutane In sun yi ilimi suna mai da iliminsu ne ya zama lil iktisab, su yi makarantu suna samun ɗa'ami a ciki. Kaga shi kuwa profesa ba haka yi ba. A gani? Malam mai ta'alimu yana cewa fa'arun sun ma'arun sun ma'arun shiƙaƙul mar'i min ajali ta'ami. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai wata kira da na taɓa yi wa profesa, kuma God so kind, our learned elder scholar, kuma barista, kuma commissioner of justice yana nan ana. Wato na ce gaskiya wannan ilimi da Allah ya ba da Profesa Mansur, ina ganin zai yi amfani fa a gidan alƙalanci ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske zai abu, domin da jami'a da gidan alƙalanci wurare ne guda biyu. Jami'a tana ƙyanƙyasa malamai, amma gidan alƙalanci yana neman haƙƙin raunana na mayar musu. Saboda haka za ka ga wato yanzu masana wanda za su mai da haƙƙi zuwa ga masu haƙƙi sun yi ƙaranci. Shi kuma muna ganin kamar zai iya wannan abu. Kuma duk abin da ake da buƙata ya Allah ba shi. Yauwa. To ina ganin ni dai ina nan ina ɗalabi a wajen profesa akan a duba wannan ɓangare, kuma a barista Suleiman Hassan, da Allah ka shigo cikin wannan al'amarin, ka taimaka da shawara. Yauwa. To sannan ina kira zuwa ga matasan malamai gaba ɗaya. Akan da Allah lokaci ya yi da za ku riƙa yin rawani kuna fita irin ta malamai. Kun san mu sarakuna ne na gargajiya. Yauwa, ba mu kyama a kira mu sarakunan gargajiya. Tunda dai ka yadda ka sha maganin gargajiya. Ya gani? In an ce sarkin gargajiya ana nufin tsohon sarki da ya daɗe. Yawwa. Ai shi yasa ma malam mai ta'alimu ya ce alaikum bil atiq. Na hore ku ku kula da bin tsofaffin littafai na gargajiya. To, saboda haka da Allah a kula. Za ku ga a sauran ƙasashe, dole Arabiya in mutum ya je zai ga malami dole ne ya sa gitsa ya sa a baya, dole ne, saboda shi ne yake cikan martabarsa. To a nan da Allah muna kiran malamai a riƙa sa rawani da abaya ɗin nan, yana ƙara martaba ku a idon duniya. Ba mu nan ba, nan an san ku, amma inda ba a san ku ba, to ana ganin wannan an ga wato wani ramzi na malami. Yawwa. To abu na gaba, wato profesa da kai da irinka irinka, ina kira zuwa gare ku akan cewa gaskiya lokaci ya yi fa da za a kafa majalisar fatawa ta malamai a Najeriya da jihohi. Abin da ya ganar da ni kusurinmu akan wannan, a wannan shekarar an ba ni lakca a SAS ta Kano, magana akan kafafen yada labarai da tasirinsu da kuma yadda suke da juya al'amura da sauransu da kuma matsayinsu a musulunci. To sai na nemi wani malmusin littafi wanda wani malami ya rubuta na addini a ƙasan nan, yawa, a kan sha'anin yada labarai, ban samu ba. Na shiga intanet ko zan samu, ban samu ba. Ƙarshe waɗanda na yi dalili da su, malami ne daga Malaysia da wani malami daga ko Urdun ne dalili da su. A nan ƙasan abu ɗaya na samu wanda ke magana akan aikin jarida shine a cikin tafsirin a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a cikin tafsirinsa na Suratul Luqman, aya ta 6. To a nan ne fa wata 'yar magana ya yi hashiya a cikin tafsirinsa na Hausa, na kawo ta a matsayin dalili. To sai na gane cewa gaskiya malaman Najeriya akwai aiki a kansu.
Ku zo ku haɗu kuna fitar da fatawa akan sababbin abubuwa da suke fitowa. Wannan ba maganan wato istimali da ara ɗin mutane ne kawai ba, a'a, wujihatin nazar ake so a samu na al'umma akan duk wani abin da ya fito. Yanzu misali, intanet da abin da ke kunshe da shi na neman na kasuwanci da sauransu suna ciki. Shin menene halasci da haramci a cikin waɗannan? Ko kuma kawai za a bar musulmi su dinga yin abu da ka? Kuma Allah ta'ala ya cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litabtaru ala allahi alkadhiba. To kun ga kenan ba zai yiwu abu ya tafi da ka ba. Saboda haka da Allah, Professor Mansur, da kai da 'yan uwanka manyan malamai, don Allah a yi ƙoƙari a yi takawinin wa'annan majalisai wanda za a buɗe wani shafi ana fitar da fatawoyi da lambobinsu na Hay'atu Kibarin Ulama'i Najeriya. To gaskiya a samu wannan. Kuma in kun fitar da wannan, za ku samu wasu su kalubalance ku kaza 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 kaza, maganar su ba inda za ta je domin ba ta cikin net. Ku ko ta ku ce take ciki, kuma kuna kawo abubuwa da dalili. To ayyamin bi ayyamin sai ka ga wannan abin yana tasiri, kuma musamman a wajen bincike ko sanin mawaƙif na ulama Najeriya, sai ka nemi irin wannan. Amma ba ka ba, yanzu an ce ka faɗi mawƙifin malaman Najeriya akan Facebook, baka isa faɗa ba, don babu wani dandali za ka je ka samu wannan abu a rubuce. To abu na ƙarshe shine kira zuwa ga matasa. Matasa, kamar yadda mai magana da yawun abokanan profesa ya yi magana, ya ce ku riƙe abu biyu, da ilimi da ƙoƙari da kuma bace wani abu. To ni ma ina son gaya muku, karatun da kuke yi ku ci gaba, amma wajen ɗaukan nauyin karatun ku yi equity participation da ku da iyayenku. Amma mutum ya zama lab-lab, yawa allazi la ya'ishu illa bi ghairihi, to kar ku yadda da wannan. Katan baligi ba iya sayan sabulun wanka, sabulun wanki, waɗansu 'yan ɗawainiya ba yi komi, ya ɗora wa iyayensa, ya zama lablab. Wai shi na jira ne kawai sai ya gama jami'a ya zama mai amfani. To kar ku yarda da wannan, domin yanzu hattaran iyayenku tana ga tukunyansu ne, ba a kanku sosai ba, saboda an shagalantar da su da tukunya. To saboda haka, da Allah kowa ya nemi sana'a. Ku nemi sana'a, kafinta, tailoring, waye. In kuma ba ku son waɗannan, to akwai white collar job, suna na a cikin intanet. Yawa, za a koya maka da 'yan yatsunka kawai kake da ɗan karatu, sai kaga kana making money, kana taimakon kanka, kana taimakon 'yan uwanka. Amma ya zamanto cewa duk shekara sai mahaifinka ya yi gumi da danginka kafin a biya maka kuɗin makaranta. In ka gama kuma, shi labor market ɗin ma katon aiki ne, don mutum sai shekara 10 ya gama jami'a bai samu aiki ba. To saboda haka ku canza tunaninku, ku zama masu amfani wa kanku, masu amfani wa iyayenku, masu amfani wa al'umma. Ku haɗa tsakanin ilimi da sana'a. Wannan zai janyo baka yi jinkiri a wajen aure ba. Amma yanzu ga wannan zamani na hybrid, ka gani, zamani na technology, baka yi aure kana shekara 17 ba, baka yi kana 18 ba, har ta ɓaci ka kai 20 baka yi ba. To wannan gaya maka, in ka kai irin su 30, 40, kafin ka samu yaron da zai ja maka baki irin na Malam Mansur, to kuma sai ka sunkuya ka yi doro. Yawa, to saboda haka a kiyaye. Allah ta'ala ya taimake mu.
Mai girma ɗan jikan Bauchi, hakimin ƙasar Beri, Malam Hussein Abubakar, Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan saƙonni Allah maɗaukakin sarki ya sa su isa zuwa ga kunnuwan da za su amfana. Da namu na matasan, mu matasa ko? Da namu na matasan da kuma wanda aka yi wa malamai.
Waɗannan kiraye-kirayen, musamman wani ya same ni ya gabatar min da irin abin da yanzu mai girma hakimi ya gabatar. Ya ce mun chief imam ɗinku na ATBU yana kwalliya da yawa, amma ku ba shi shawari ya riƙa yin irin na magabata, idan ya yi kwalliya ya riƙa rufe kwalliyan, sai ya shiga ya yi karatu ta watsu a TV ko ina, babu matsala. Sai na ce masa to wannan magana tasa ni ɗin ba ban gane ba. Na ce masa ya ne zai yi kwalliya amma ya rufe kwalliyan? Ya ce magabata suna yin kwalliya, kwalliya na gaske kamar yadda su profesa suke kwalliya, amma su abin da ya sa nasu baya tsola idon mutane shine idan sun yi kwalliyar sai su rufe ta da rawani. Suka ce ka ba wa chief ɗinka shawari ya riƙa yin rawani saboda zai riƙa rufe kwalliyan. Allah ya shaida na sauke wannan, na je na ba da shawarin wa chief ɗina, amma chief ɗina ya ce in yi haƙuri, in lokaci ya yi zai fara yi. Allah ya kai mu lokacin. Yanzu insha Allah za mu gayyato wanda a kowace shekara shi yake zuwa ya wakilci a mai martaba Sarkin Bauchi ya gaya mana kalmomi na iyayen ƙasa, shine mai girma wakilin 'yan kwanan Bauchi Alhaji Adamu Mu'azu, ya gaya mana kalmomi na iyaye, kalmomi na iyayen ƙasa, kalmomi na dattawa irin waɗanda yanzu muka amfana daga bakin shi mai girma hakimin ƙasar Miri ɗan jikan Bauchi. Hakimi ana gaisuwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. A lokaci ya riga ya ƙure. Dama malamai suna ce hairul kalami ma ƙalla wa dalla. Don haka dole za mu takaita. Nasiha da zan yi kawai abu ɗaya ne akan ilimi. A malamai suna gaya mana ilimi baya zama ilimi sai ya ƙunshi rukunai guda uku. Na farko shine karatu, a yi karatu. Sannan na biyu a fahimci karatu. Domin dukan karatun da ba a fahimce shi ba, ba ya zama ilimi. Sannan na uku, uwa uba, shine aiki da karatun. Duk fahimtar karatunka, duk karatunka, in ba za ka yi aiki da shi ba, wannan karatun ba zai amfane ka ba. Saboda haka shawarina ga matasa shine lallai a yi aiki da abin da aka karanta, don wannan abu shi ya yi karanci a wannan zamani. Zamanin iyayenmu da kakanninmu, idan mutum ya karanta Ahalari, Ashimawi, Izziya, Risala, ya zama babban malami, ana sauraronsa ko bai je ya karanta su Mutasar ba, saboda yana aiki da ilimin. Saboda haka wanda suka gaya, wanda duk suka faɗa masa, wannan abin zai musu tasiri, su ma za ka suna aiki da shi. Idan malami ya ce abu kaza haramun ne, ba mai yi, ba wanda zai yi. To amma yau sai abin ya zama saɓanin haka. Saboda haka dole ne abin da ya gyara na bayan nan fa al'umma ba shi zai gyara na gaba. Su sun yi karatu kuma sun yi aiki da karatun. To amma a yau ga karatun kata-kata ko'ina, talabijin karatu, rediyo karatu, wayanka karatu, menene, komai dai karatu kawai. To ya Allah, ana fahimtar karatun ba a fahimta ba za mu iya sani, amma aiki da shi kan gashi a zahiri muna gani ba a yi.
Kuma wallahi abin da zai gyara wannan al'umma sai an yi aiki da karatun nan kafin ya amfani. Karatu ko na zamani ne, aka ce ka karanci wani ɓangare na injiniyarin ko na kaza kaza, ya zama baka aiki da abin da ka karanta, me amfanin karatunka? Yanzu muna da injiniyoyin da yawa da wane wane ne, amma ba sa aiki da abin da suka karanta. Shi yasa muke ta shan wahala. Wallahi da yanda muke da ƙwararru na ma'aikatan gona a ƙasar nan, ƙwararru wanda suka yi karatu, da suna sa shi a aikace, wallahi da wa'annan wahalhalu na tsadan abinci da yau ba mu cikin su. Saboda haka ni nasiha na kawai a nan shine, dole ne fa mu koma kan wa'annan abubuwa uku da malamai suka gargaɗe mu. Na farko, mu yi karatun. Na biyu, mu fahimci karatun. Na uku kuma mu yi aiki da karatun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya amfana da mu da waɗannan kalmomi da muke saurara daga bakin iyayenmu, dattawanmu, kuma malamanmu a lokaci guda. Insha Allah kai tsaye yanzu, gabanin mu je zuwa ga mai jawabi na ƙarshe, za mu gayyato wakilin Vice Chancellor na Abubakar Tafawa Balewa University da ke nan Bauchi, shine Professor A.S. Faga, ya zo ya ɗan mana kalmomi nasu na shugabanni ko masu masaukin baki da wannan alheri yake gudana a ƙarƙashin ikonsu.
Malam, zama zan yi kenan.
Prof, zama za ka yi insha Allah.
To ai na ga na malamai ne wannan ai.
Prof, kai ɗin ma sunan kenan, ba za ka canza shi ba.
To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan ba taro ne na dogon zance ba. A gaskiya taro ne na malamai. Kuma malamai sun riga sun gama aikinsu, yanzu mun zo mu rufe ne. Babban abin da zan ce shine ni na zo ne a madadin Vice Chancellor Professor Mohammed Ahmed Abdulaziz, wanda yana wata ƙasa yanzu, yana umra a Saudiya. Ya ce na zo na wakilce shi a wannan taro na rufe wannan wa'azi da aka yi na bana. Wani lokacin da ya faɗa mana ce, to ni yanzu in na zo mai zance, saboda abu ne wanda yake malamai ne suke yi. Tunda amma dai tunda Allah ya sa malaman sun gama kuma masu sarauta sun yi bayani, mun ji bayaninsu, kuma gaskiya abubuwan da masu sarautar nan suka ce ya yi daidai, da kuma shi abokin malam wanda ya taho daga wata jiha ya zo don ya taya malam murna da wannan ayyuka da yake yi, ya yi bayanai masu kyau, kuma wanda abubuwan da ya faɗa da muka duba muka gani, sai na tabbatar cewa yes, a cikin wannan masallacin kawai, banda wajensa, duka matasa ne. A gaskiya waɗanda suka halarci wannan, tunda aka fara wannan wa'azi dai ban zo nan ba, nakan zo Gwallaga ne, a Gwallaga nake jin wa'azi. Amma da na zo nan yau sai na ga kusan matasa ne kwata-kwata a wajen, dan waɗanda suka ɗan manyanta, wanda suka ɗan fi ni kaɗan ne, ba su da yawa. To kuma wannan malamin da ya bayani shine ya yi kira ga matasa. Wannan kiran da ya yi ba kawai matasa yake nufi ba, ya yi kira ma kowa da kowa ne. Ya yi kira da ku yi karatu. Wannan karatun ba yana nufin karatun bokon da kuke yi ba, a'a, yana nufin kowane irin karatu ne, karatun addini da shi karatun bokon. Shi karatun boko na sana'a ne, kuma shi ma karatun addinin ana yin sa a yi sana'an da shi. Gaskiya ana yi a yi sana'a da shi, saboda abu ne wanda yake kowa ya sani, duka mu musulmai ne, kuma mun tabbatar cewa sai ka zama mai addini, mai riƙon addini tsakaninka da Allah, ka zama mutumin kirki. So saboda haka idan ka yi karatun nan, wato shi idan ka yi acquiring education, sai kuma ka samu knowledge na wannan education din.
Sannan kuma sai ka yi applying ɗinsa, sai ka yi amfani da shi. Shi karatun boko za ka yi amfani da shi bayan ka koye shi, sai ka sana'a ce, sai ka yi amfani da sana'ar da ka koya. Amma kuma kafin ka gama wannan karatun naka kana jami'a, sai ka tabbatar cewa ka yi diversifying sources of income ɗinka. Saboda in ka ce za ka dogara kawai da iyayen naka, su iyayen naka ba kai kaɗai kawai suke dubawa ba, watakila kana da ƙanne, kana da yayyu, kana da waɗansu wanda suka dogara, suna da wasu wanda suka dogara da su. To saboda haka kai sai kana ɗan rage musu aikin. A taƙaice, kamar yadda sarki ya ce a yi amfani da white collar job na za ka yi amfani da wayar ka kana danne-danne. To amma ba wai yana encouraging a zama Yahoo boys ba ne. Yawa, ba haka yake nufi ba. Akwai abubuwan da ake yi don a yi sana'a da shi ta wannan gefen. So daga ƙarshe, Allah shiga wata malam, muna godiya sosai da irin wannan ayyuka da kake yi, wadda jama'a da yawa sun sani kuma sun tabbatar da cewa haka ne, ba ma a cikin jami'a ba, har da wajen jami'a, wanda har ma da waɗansu ƙasashe, ba a Najeriya kawai ba. Bayan wannan kuma muna miƙa godiya wa su abokan malam da har ma waɗansu suka yi tattaki daga waɗansu wurare suka zo saboda su taya mu murna, saboda mu ma'aikatan jami'an nan gaskiya abun farin ciki ne da muka samu malam a cikinmu sosai sosai, saboda malami ne wanda yana da gaskiya, yana da ƙoƙari, kuma iya da martaba a idanun jama'a, not only a ATBU, a ko'ina ne. So bayan haka kuma akwai mutanen da suka zo saboda su taya mu murnar rufe wannan wa'azi a yau. Muna yi musu godiya sosai, kuma Allah ya musu albarka, kuma Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To insha Allah ta'ala, jama'a, saboda yanayin lokaci, a daidai wannan gabar za mu gayyato Honorable Dr. Yakub Adam, Honorable Commissioner, Ministry of Finance, Bauchi State, wanda zai zo ya yi 'yan jawabai insha Allah, kuma shine zai zama wakilin mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana musulmi, iyayen ƙasa, malamanmu, a iyayenmu, ina muku sallama irin na musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So a gaskiya na zo nan a matsayina na wakilin mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Ƙauran Bauchi. So har ga Allah na zo, amma ni ɗalibi ne a nan. Ba don komai ba, ina so in muku albishir, ‘yan uwana matasa da muka taru a nan, wannan hanya da kuka ɗauka na zuwa ku ji kalman Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam shine hanya mafita, kuma shine hanya nagari. Ba don komai ba, ni ma daga 2000 zuwa 2006 ɗalibi ne cikakke a wannan majalisi, kuma duk watan Ramadana da sauran karatuttuka da ake yi, saboda muna makaranta a nan ATBU, gaskiya kullum muna tabbatarwa da cewa mun halicci wannan karatu, kuma babu abin da ya taimake mu a rayuwarmu har muka kawo yau kamar ɗaukan wannan hanya da ku yanzu kuke kai. So ina muku albishir, kamar yadda kuka ji iyayenmu da malamanmu da 'yan uwa kowa ya yi kira akan abu uku: neman ilimi, sana'a da ƙayyade dokokin Ubangiji. To waɗannan abu uku, gaskiyan magana, idan muka ɗauke su za mu kai ga gaci duniya da lahira. Kuma har ga Allah ba zan gushe a nan ba, Sai na daɗa jinjina wa shi malaminmu Professor Mansur Isa Yalwa bisa ɗaukan wannan hanya mai tsada na jajircewa don karantar da mu. Ya karantar da mutane da al'ummar jihar Bauchi da ma Najeriya gaba ɗaya, babu iyaka, kuma yana kai. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. In na koma ta ɓangaren wakilci, da na kira mai girma gwamna jiya da daddare, na ce masa an kira ni in zo in wakilce ka a masallacin Professor Mansur, amma ya mai girma gwamna, kana da wasu saƙo da kake so in sanar a wajen? Ya ce mun eh, yana da saƙo da yake so in sanar a wurin. Na ce masa to. Ya ce amma kai wani saƙo da ka sanar? Na ce to, ni babban saƙon da zan sanar shine za mu ci gaba da roƙa maka addu'a, ba don komai ba, mu shaidu ne, mun san ƙudurorinka, mun san niyanka, kuma mun ga ayyukan da kake a jihar Bauchi. Muna roƙa maka Allah lafiya da nisan kwana da kuma ya baka ikon cimma wannan aiki da kake so ka ƙarasa ko kuma ka ƙaddamar ma jihar Bauchi. So sai ya ce to, shi kuma abin da yake so idan na zo in sanar ma al'umma, na farko na yi godiya wa malam saboda ɗawainiya da yake da al'umma da matasa da jama'ar jihar Bauchi da ma duniya gaba ɗaya. Ya ce lalle lalle in yi godiya. Na biyu kuma ya ce a kwanakin da suka rage, ka gani da nake nan, to ba na komai sai abu guda biyu. Na farko, ina kan maganan da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa wa Annabi Musa na cewa babu kalma mai daraja wadda ta fi la ilaha illallah. Ya ce to kaga ina nan ba abin da nake yi sai la ilaha illallah. To ka gaya wa matasanmu a kwanakin da suka rage na Ramadana, lalle lalle su ambata wannan kalma, ba don komai ba saboda wannan kalma ne da ya fitar da mu daga cikin tsananin rayuwa da tsadan abinci da ake ciki. Ya ce abinci ya fara sauka ne? Na ce ranka daɗe, har yanzu da saura. Ya ce to ka gaya ma al'ummar jihar Bauchi da matasanmu su yi ta la ilaha illallah. Na biyu kuma ya ce ka gaya musu hadisin nan na Nana Aisha da ta tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na cewa ya manzan Allah, idan na riski dare na Lailatul Qadr menene zan ambata? Ya ce mata ki ambata Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya ce wannan kalma guda biyu shi nake so ka sanar ma jama'ar jihar Bauchi kuma ka sanar ma ɗaliban Malam Mansur Isa Yalwa. So kuma yanzu na gabatar, na sanar, Allah kuma ya karɓi ayyukanmu ya kuma ci gaba da jagorancin wannan masallaci. Daga ƙarshe kuma ina jin wadda suka halarci karatu kwana 3 ko 4 da ya wuce, kun ji da kansa ya sanar da cewa mai girma gwamna ya turo a zo a duba wannan majalisi ko kuma wannan masallaci. To mai girma gwamna ya ce in shaida muku, in shaida masa cewa wannan aiki da za a yi a wannan masallaci za a yi shi ne don Allah, za a yi shi ne kuma don a ƙarƙafin wannan masallaci. Kuma ya ce in shaida ma jama'an wannan masallaci mai girma gwamna yana tare da mu 100%, ko yana nan ko baya nan. Kuma ya ce mun da yana gari ko kuma da yana ƙasa, gaskiya da dai so ya zo ya halarci wannan rufe karatun Alkur'ani mai girma a wannan majalisi mai daraja wanda ta haifar da ni, ta haifar da ke, ta haifar da al'ummar jihar Bauchi. So mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wassalam.
Da waɗannan jawabai na Honorable Dr. Yakub Adam, Honorable Commissioner na Ministry of Finance na jihar Bauchi, muka zo ƙarshen dukkanin jawabai da za mu saurara insha Allah ta'ala a munasabar rufe wannan karatu.
Na haka za mu koma zuwa ga shi Profesa Mansur Isa Yalwa ya yi mana nasa jawaban, sannan ya jagoranci rufe mana wannan majalisi da addu'o'i kamar yadda ya saba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. Na sake dawowa gare ku da gaisuwa irin wadda ta gabata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, shine ma'abocin cancantar yabo da godiya a koyaushe kuma a ko'ina, saboda ni'imar da ya mana ta samun cika waɗannan kwanaki 25 muna ɗauke da azumi kuma muna karatuttuka a wannan bigire mai albarka, muna karanta littafin Allah, muna darasinsa a tsakaninmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu da albarkar Alƙur'ani da albarkar wannan wata. Sa'an nan kuma ina amfani da wannan dama wajen yin godiya ta musamman gare ku gaba ɗaya mahalarta wannan majalisi a yau da kullum da muka fara karatun nan da ku kuma muka kawo har yau, tare da sauran manya-manyan baƙi da suka samu halarta a yau domin su shaida kammalawarmu. Muna da tabbacin cewa suna tare da mu da zuciyarsu, ko da ba kullum suke tare da mu da gangan jikinsu ba. Muna karatu, suna bibiya, suna sanar da mu, sannan kuma waɗansu daga cikinsu suna yi mana ta'aliki, waɗansu ma suna ba mu shawarwari da gyararraki. Allah ya saka da alkhairi ga kowa da kowa. Kamar yadda kuma na saba yin godiya ta musamman bayan godiya ga Allah, Allah ce anishkurli wali walidaika, ka gode wa Allah sannan ka gode wa iyayenka. Shine godiya ta musamman ga mahaifana wanda kullum karatun nan tare da su muke yi. Mahaifina Malam Isa Yalwa gashi can, tare da shi kullum muke karatun nan, da mahaifiyata Malama Hawwawu, ita ma kullum tare muke, mu yi sallah tare, mu yi karatu tare. Su suka yi mun tarbiya kuma suke ƙarfafa mun gwiwa, kuma duk abin da nake a gabansu nake yi. Allah ya saka musu da alkhairi kuma Allah ya sa su gama lafiya. Sa'an nan kuma ina godiya ta musamman ga wannan jami'a ta Abubakar Tafawa Balewa wadda ita ta bani wannan dama, musamman kuma ƙarƙashin wakilcin Majalisu Shura wadda take kula da harkokin addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin Malam MS Adam, wanda su suka ɗauko ni kuma su suke goye da ni, kuma duk wannan aiki da muke duka tare da su muke yi, musamman kuma bisa kyakkyawan jagoranci na shi mai girma shugaban wannan jami'a, Professor Abdulaziz Muhammad. Allah ya dawo da shi lafiya kuma Allah ya karɓi ibada. Sa'an nan kuma wannan majalisi ba zai manta ba da dukkan waɗanda suke taimaka wajen aikin ganin cewa wannan karatu ya samu nasara, tun daga kan su shi na'ibina da sauran na'ibaina, shi Dr. Umar da su Dr. Amin da kuma sauransu, da sauran 'yan uwana ɗalibai waɗanda suke rikodin da waɗanda suke kai kawo wajen isar da abin da aka yi rikodin zuwa tashoshin da suke yaɗawa, har zuwa waɗanda suke yaɗawa ta social media waɗansu su samu, har zuwa masu ɗauke-ɗauke, ƙanina Abdulrahman da yanzu da na gani wannan ƙanin nawa Wiza da sauran waɗannan duka, su Usman Shibdawa da sauransu duka. Allah ya saka muku da alkhairi kuma ya muku albarka gaba ɗaya. Yaro mai jan baki shi kan ba sai na gode masa ba, shi ya kamata ya gode mun. Anish kulli wali wali daika.
Iya naka shine in ce Allah ya maka albarka. Sa'an nan kuma wannan karatu kun sani ba zai yiwu ba sai da tallafawa daga waje. Akwai da yawa daga cikin bayin Allah waɗanda suke tallafawa ko akan yaɗa karatun, ko akan da'awar tamu gaba ɗaya, ko akan foundation ɗinmu na da'awa da dukkan ɓangarori da ya kamata a ce mun samu tallafi. Muna godiya ga Allah, muna da gata ta mutane da yawa masu son Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke taimaka mana ta hanyoyi da yawa. Wasu daga cikinsu sun ɗauki nauyin ana yaɗa wannan karatu, waɗansu daga cikinsu suna ɗaukan nauyin abubuwan da muke a nan masallaci na kula da marayu, da ciyarwa na lokacin buɗe baki, da ciyarwa na lokacin sahur, da ɗaukan nauyin masu itikafi, da sauran abubuwa da yawa na ayyukan alkhairi. Duka haɗin gwiwa ne, kuma gaskiya dukkan waɗanda muka nemi taimako a wurinsu suna taimakawa, kuma da haka Allah ya sa muka samu nasarar yin abubuwa da yawa waɗanda ba sai na maimaita ba a yanzu. Kun jijji sanarwa a kansu a cikin kwanakin da muke karatu. Ya zama wajibi in ɗan faɗi waɗansu daga cikinsu, ko don saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi sallama, wanda bai gode wa mutane ba, ba zai gode wa Allah ba. Kuma muna fatar saboda addu'ar da za mu yi musu, Allah Ubangiji ya ƙarfafa musu gwiwa su ci gaba da yin irin wannan aikin alkhairi don mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Cikin waɗanda suka taimaka akan watsa wannan karatu a kafofi, akwai shahararru daga cikinsu kamar ɗan uwanmu Alhaji Aminu Shu'aibu Garkuwan Kawoje, mazaunin garin Abuja, bawan Allah mai yawan alkhairi, wanda ya ɗauki nauyin yaɗawa a tashoshi har guda uku, Albani TV da Gift FM da ke Jalingo na Taraba State, da kuma Radio Atap da yake nan birnin Bauchi. Alhaji Tukur Yusuf, CEO na Rufaida Yogurt, wanda ya ɗauki nauyi aka yada a gidan rediyo na Dala FM da ke Kano. Alhaji Ibrahim Abdullahi Ibzar, wanda ya ɗauki nauyi aka watsa a gidan rediyo na Unity FM da ke Jos. Alhaji Muhammad Sambo Alhassan, CEO na Boko Fertilizer, wanda ya ɗauki nauyi aka yada a gidan rediyo na Sawaba FM da ke jihar Jigawa. Honorable Mansur Musa ɗan jami'a, ɗan majalisar tarayya daga jihar Kebbi, wanda ya ɗauki nauyi aka yada a gidajen rediyo har guda biyu, Vision FM da kuma Equity FM da ke jihar Kebbi. Da kuma wanda suka ɗauki nauyi daga kamfanin Gerawa Rice Mills, wanda aka sa a gidan rediyo na Premier Radio da ke Kano. Yara matasa 'yan albarka da Zahraddin da Yusuf masu kamfanin ZNYT, wanda suka ɗauki nauyi aka sa a Tauraruwa TV da kuma Landmark Radio da yake Kwantagora, jihar Niger. Dr. Awwal Ahmad, wanda ya ɗauki nauyi kamar yadda ya saba a gidan rediyo, gidan talabijin na DITV Kaduna. Alhaji Tijjani Ahmad, mazaunin Dubai, wanda ya ɗauki nauyi aka sa a gidan rediyon BRC da ke Gamawa. Alhaji Bashir Mai Leda, wanda ya ɗauki nauyi a gidan rediyo na jihar Katsina, da sauran waɗanda wato suke tare da waɗannan. Haka kuma akwai daga cikin bayin Allah, ko 'yan kasuwa, ko 'yan siyasa, ko sauran shugabannin al'umma da suke tarayya da mu a cikin al'amuranmu na da'awa, suke sauraronmu, sannan kuma suke ƙarfafa mana gwiwa. Waɗannan bayin Allah ba za mu manta da su ba, kuma dole su ma mu ambace su da ambato na alkhairi tare da neman Allah ya saka musu da alkhairi. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Senator Bala Muhammad Abdulkadir, Ƙauran Bauchi, ba za mu manta da shi ba akan kalmomin alkhairi da muke ji kullum yake faɗa a kanmu, da kuma addu'ar alkhairi da mu muke yi masa. Ba komai a tsakaninmu da shi sai alkhairi. Muna masa addu'a ta alkhairi, Allah ya ƙara tabbatar da shi akan alkhairi kuma ya gama akan alkhairi. Musamman kuma ma a ƙarshe-ƙarshen nan da ya aiko ba tare da mun roƙa ba, aka sanar da ni cewa za a yi upgrading ɗin wannan masallaci namu. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan karimci, Allah ya saka masa da alkhairi.
Haka kuma daga cikin mataimakansa, hakika muna da kyakkyawar alaƙa da tarayya da waɗannan kwamishinoni guda biyu da suka samu halartar nan, shi Honorable Commissioner of Finance, Honorable Dr. Yakubu Adam, da kuma mai girma Commissioner for Local Government and Chieftaincy Affairs, wanda aka fi sani da Malam Mai Kankana. Waɗannan bayin Allah, hakika tarayyarmu da su tarayya ce ta alkhairi, kuma duk lokacin da aka nemi wani abu na alkhairi a tattare da su, za ga da gaggawa za su yi. Abin da zan iya tunawa na ƙarshe-ƙarshen nan shine cikin kwana a cikin waɗannan 'yan kwanakin da aka samu taimako na tallafi na shinkafa daga Dangote Foundation da za a raba, kuma muka damƙa shi ga wannan kwamiti na albarka na BMCC. Wasu jagorori suka samu shi Honorable Commissioner for Local Government, suka sanar da shi cewa muna bukatan kuɗi saboda zirga-zirgan lodin wannan kaya da kuma rarraba shi da kai shi wuraren da za a isar da shi duk local government na jihar Bauchi. A nan take ya ba da approval kuma ya ba da gudumawa mai tsoka. Allah ya saka musu da alkhairi. Haka kuma a sauran waɗanda suke da alaƙa da wannan gwamnati, waɗanda su ma manufarsu manufa ce ta alkhairi, duka muna yi musu addu'a ta alkhairi. Shugaban ƙaramar hukumar Bauchi, Hajiya Zainab Baban Takko, jiya ta halarci inda muka rufe tafsirin Alƙur'ani na mata a GRA, kuma ta yi kalmomi na alkhairi, inda ta je ta riski lokacin muna tare da malaminmu Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Allah ya saka mata da alkhairi. Waɗannan suna yin wakilci mai kyau wa wannan gwamnati ta shiga cikin al'amura na addini da kuma al'umma, kuma hakika abu ne da za mu ƙarfafa wa shi mai girma gwamna gwiwa akan aiki da irin waɗannan mutane da kuma jan su a jika da kuma ba su dama domin wakilci na alheri da suke yi masa. Akwai abubuwa da yawa da za su tare wanda zai iya sa a sanadiyarsu zai sa duka alherin da credit ɗin zai koma gare shi ne. Allah ya saka musu da alkhairi. Daga cikin 'yan siyasa masu wannan ƙofofi na alheri akwai senator mai wakiltar nan Bauchi ta Kudu, wato Senator Shehu Buba. Allah ya saka masa da alkhairi. Daga cikinsu akwai waɗanda ma ba 'yan jihar Bauchi ba, tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, Dr. Nasir Yusuf Gawuna, Allah ya saka masa da alkhairi. Daga ciki akwai tsohon wato ɗan majalisar wakilai, kuma ɗaya daga cikin wanda suka shahara a majalisa a wancan lokacin daga jihar Jigawa, Honorable Faruk Adamu Aliyu. Daga cikinsu akwai tsohuwar Minister of Humanitarian Affairs, Hajiya Sadiya Umar Faruk. Daga cikinsu akwai wani bawan Allah, malami kuma ɗan kasuwa, wato Malam Ibrahim Abubakar, mazaunin Abuja. Daga cikinsu akwai tsohon ministan sadarwa, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Daga cikinsu akwai ɗan kasuwan nan matashi wanda a gabanku nan ya zo ya ɗauki nauyin ciyarwarku na buɗe baki, Alhaji Aminu Ahmad Tiyamin, mai Tiyamin Rice. Daga cikinsu akwai mai girma madakin Zazzau, Malam Munir Jafaru. Daga cikinsu akwai wanda suke ma ba 'yan Najeriya ba kuma suna nesa da mu daga nan nahiyar Afirka, akwai Alhaji Rabo da Alhaji Musa, dukansu 'yan jihar Diffa daga jamhuriyar Nijar. Akwai Alhaji Ibrahim Shitu, wanda duka karatuttukan da muke yi kullum shi yake ɗaukan nauyi, yana watsa shi wa mutane, abokai, 'yan uwansa, 'yan kasuwa da attajirai. Yana gaya mun cewa yana tura karatuttuka na ya kai wa mutane sama da 4,000 a kowace rana. Alhaji Ibrahim Shitu shine wanda ya jagoranci tafiyar mu zuwa Cote d'Ivoire a kusa da azumin nan. Wannan bawan Allah Muna masa addu'a yadda ya rayu akan da'awa da son masu da'awa, Allah ya sa ya gama akan wannan tafarki na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsu akwai bawan Allah nan wanda yake jagorantar masu ɗaukar nauyin karatuttukan da muke yi musamman a ƙasashen Turai, Alhaji Ahmad Yusuf, Alhaji Ahmad Richfi, ɗan ƙasar Germany, wanda ya tattaki da kansa ya zo lokacin auren yarana, kuma har yanzu bai gushe ba, muna taimakekeniya da shi akan wannan aiki na alkhairi na da'awa. Sannan kuma akwai mutane da yawa wanda lokaci ba zai bari duka sai na ambace su ba. Ina kuma yin godiya ta musamman ga dukkan manya-manyan baƙi da suka samu zuwa, musamman kuma jawabai da muka ji da kuma wa'azozi da muka ji daga mai girma hakimi, da wa'azin da muka ji daga babanmu Alhaji Muazu Adamu, da kuma wa'azin da muka ji daga shi ma Commissioner of Finance, tunda shi ma jawabinsa har ya ba da laƙani na la ilaha illallah, babu wani laƙani da ya fi wannan. Allah ya saka musu da alkhairi. Ina godiya ta musamman ga abokina Dr. Nura Ahmad. Na sa ne deliberately a sa shi ya yi magana, duk da cewa bai yi niyyar haka ba kuma bai san da haka ba. Ya taso ne saboda ƙauna da kuma abota da take tsakaninmu da shi a can Kano, kuma a Jami'ar Bayero. Malami ne na jami'a kuma profesa ne na kimiyya. Duk lokacin da a cikin karatu in kun ji na ce na tambayi malamina na kimiyya, to wannan ne Dr. Nura. Profesa ne na kimiyya kuma ɗaya daga cikin waɗanda Najeriya ta samu wato kyakkyawan wakilci a kansu. Ya yi PhD ɗinsa ne a Barcelona a ƙasar Spain, kuma ya yi shugaban ɗalibai, ya daɗe a ƙasashen Turai, kuma Allah ya sa ƙwararren ɗan boko ne kuma babban ɗan kasuwa. Saboda haka hamshakin attajiri ne, shine wanda ya ɗauki nauyin a daga cikin buɗe bakin ku lokacin da na ce akwai ciko, ya ce ko nawa ne cikon shi zai biya, shine wanda ya biya. Har yanzu kuma daga cikin abin da kuke sha na lokacin buɗe baki akwai rabonsa. Allah ya saka masa da alkhairi. To irin waɗannan bayin Allah muna godiya wa Allah da ya haɗa mu da irin su, wanda duk wani abu na alkhairi da muka sa a gaba sai kaga Allah ya sa muna da waɗanda za su tallafa a samu duka a ci gaba. Akwai bayin Allah da yawa a nan jihar Bauchi da wajen jihar Bauchi waɗanda suke da irin wannan ayyuka na alkhairi da taimako na alkhairi. Alhaji Yakubu Muhammad Shafa da ɗan uwansa Alhaji Mai Shanu Shafa, duk waɗannan bayin Allah suna daga cikin waɗanda a nan jihar Bauchi muke alfahari da su da kuma tallafawarsu akan harkokin addini da da'awa, sawa'un tamu ko ta waɗansu, in dai akan tafarkin sunnan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba sa ƙasa a gwiwa. Saboda haka da 'yan wannan jawabai nawa nake so in takaita saboda mu samu mu tashi akan lokaci da muka yi niyya. Ina so kuma in wakilta shi Dr. Umar ya zama shi zai mana addu'o'i na ƙarshe. Ni kan anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abinda ka saba
Bismillah, bismillah, bismillah. Kuma na addu'a. Allah karka damu, rabu da shi malam ya addu'a.
To, sallallahu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارحم محمد وارحم آل محمد كما رحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli gare ka da wannan ibada da take bakinmu. Dukkan masu bukatoci na alkhairi cikinmu, ya Allah ka san mu, ka san bukatocinmu, ya Allah ka biya wa kowa bukatarsa ta alkhairi. Masu damuwoyi cikinmu, ya Allah ka san mu, ka san damuwoyinmu, ya Allah ka yaye mana damuwoyinmu gaba ɗaya. ‘Yan uwanmu da suke bukatar addu'o'inmu kan wasu bukatoci na alkhairi da suka sanya a gaba, ya Allah ka biya musu bukatocinsu. Masu bukatar addu'o'inmu kan wasu damuwoyi da ke damun su, ya Allah muna roƙonka Allah ka yaye musu damuwoyinsu. Ya Allah ka shiryar da mu, ka shiryar mana da zuriyar mu. Ya Allah ka kare mu, ka kare mana zuriyar mu. Ya Allah ka tabbatar da dugadugan mu akan daidai.
Ya Allah, ka karɓi rayuwarmu akan daidai. Ya Allah, ka tsare mana iyalanmu daga dukkan abin da zai jefa mu cikin da na sani da kaico a rayuwarmu ta duniya da kuma lahira, ya Ubangiji. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mana albarka cikin rayuwarmu, ka sanya mana albarka cikin iyalanmu, ka sanya mana albarka cikin zuriyarmu, sanya mana albarka cikin sana'o'inmu da kasuwancinmu. Ya Allah, ka sanya mana albarka cikin karatuttukanmu. Ya Allah, iyayenmu waɗanda suke raye, ya Allah, ka ƙara musu tsawon kwana da imani. Ya Allah, ka ƙara musu lafiya. Ya Allah, ka ƙara musu lafiya. Ya Allah, ka ƙara musu lafiya. Waɗanda suka rasa iyayensu daga cikinmu, ya Allah, muna roƙonka Allah ka gafarta musu, Allah ka haskaka makwancinsu, Allah ka sanya aljanna ta zama makoma a gare su. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli gare ka da wannan ibadar da take bakinmu, Allah ka rayar da mu akan addinin musulunci. Idan mutuwar mu ta zo, ya Allah, karɓi rayuwarmu muna masu imani. Ya Allah, ka tanadi kyakkyawan makoma ga ma'abuta la ilaha illallah. Allah ka sa mu rayu akan la ilaha illallah. Allah ka riskar da mu makoman da ka tanada domin ma'abuta la ilaha illallah. Ya Allah, ka haɗa mu da jagora akan la ilaha illallah, shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, abin da muke gabatarwa na azumi, da abin da muke gabatarwa na salloli, da abin da muke gabatarwa na addu'o'i, da abin da muke gabatarwa na ayyukan alkhairi, ya Allah ka karɓa mana. Ya Allah ka karɓa mana. Ya Allah ka karɓa mana. Kololuwar wanda ya hasara shine wanda ya aikata ayyuka na alkhairi amma bai samu karbuwa ba a wajenka, ya Allah. Ya Allah ka kare mu. Ya Allah ka kare mu daga fadawa cikin waɗannan. Ya Allah ka kare mu. Ya Allah ka kare mu. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli gare ka da wannan ibada da take bakin mu, waɗanda duka danka musu amanar jagorancin mu a hannunsu a kowane mataki daga cikin matakai na jagoranci, ya Allah ka dafa musu. Ya Allah ka yi riko da hannuwansu akan daidai. Ya Allah ka yi riko da hannuwansu akan daidai. Ya Allah ka sanya musu ƙaunar talakawan da ka ba su amanar jagorantar su. Sannan ya Allah, su ma talakawan ka sanya musu ƙaunar shugabanninsu. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka haɗa mu akan ayyuka na alkhairi da mu da shugabanninmu. Ya Allah ka haɗa mu akan ayyuka na alkhairi da mu da shugabanninmu. Allah ka sa shugabanninmu su zama masu jagorantar mu, suna ƙaunar mu, suna jin tausayin mu. Mu kuma ka sa mu zama muna musu biyayya da da'a akan abin da ya dace da yi maka da'a. Ya Allah muna roƙonka, ya Allah muna roƙonka, muna tawassuli gare ka da wannan ibada da take bakin mu, bukatunmu ba za mu iya jero su ba, amma duk ka san su ya Allah. Ya Allah ka biya mana bukatocinmu na alkhairi. Yan uwanmu ɗalibai na wannan jami'ar mai albarka, waɗanda suka yi jarabawansu suka kammala, ya Allah ka ba su cikakkiyar nasara. Ya Allah ka ba su cikakkiyar nasara. Waɗanda suke baya ba su kammala jarabawarsu ba, ya Allah ka sa su gama cikin nasara. Ya Allah, duk wani abin da ɗalibi yake cin karo da shi na matsala a jarabawa, Allah ka sa kariya tsakanin musu da shi. Ya Allah ka sanya kariya tsakaninsu da shi. Ya Allah muna roƙonka waɗannan ɗalibai da waɗanda suke wannan jami'ar, Allah ka sa su yi wakilci wa addini, su yi wakilci wa al'umma a ɓangarorin da suke karantawa. Ya Allah ka sa suna daga cikin waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama zai yi alfahari da su a ranar alkiyama. Duk ƴan uwanmu musulmai da suke karatu a ɓangarori daban-daban, a makarantu daban-daban, jami'o'i daban-daban, ya Allah ka ba su nasara. Ya Allah ka ba su nasara. Ya Allah ka sa su zama wakilai da jakadu na addinin musulunci. Ya Allah ka sa su zama jakadu na gari wa addinin musulunci. Ya Allah ka sa su zama jakadu na gari ga addinin musulunci. Ya Allah muna tawassuli gare ka da wannan ibadar da take bakin mu, ƴan uwanmu da suke nuna mana ƙauna duk lokacin da muka kiraye su akan ayyuka na alkhairi daga wannan jami'a ko wannan majalisi, za su amsa kiranmu. Ya Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah duk lokacin da suka kiraye ka kai ma bisa bukatunsu na alkhairi, ya Allah ka amsa musu. Ya Allah ka amsa musu. Ya Allah ka amsa musu. Ya Allah muna roƙonka waɗanda ka ba su amanar jagorantar harkar al'ummar musulmai a wannan jami'ar, ya Allah muna roƙonka Allah ka dafa musu. Ya Allah ka saka musu da alkhairi bisa abubuwan da suke yi na alkhairi. Duk abubuwa kuma da yake faruwa na kurakurai da mu da su gaba ɗaya, ya Allah muna roƙonka Allah ka yafe mana. Masu jagorantar al'amarin jami'a gaba ɗaya, ya Allah muna roƙonka Allah ka yi riko da hannuwansu akan daidai. Allah madaukakin sarki ka dafa musu. Duk wani abu na kurakurai, ya Allah madaukakin sarki ka yafe musu. Allah ka ƙara mana zaman lafiya a cikin gidajenmu, ka ƙara mana zaman lafiya a cikin unguwanninmu, ka ƙara mana zaman lafiya a cikin garuruwanmu. Ya Allah duk abin da ake ciki na halin kunci da matsatsi ba wanda zai iya kawar da shi sai kai ya Allah. Ya Allah muna faɗin la haula lana wala quwwata lana illa bik.
Ya Allah, ka yaye mana kunci da matsatsi da muke fama da shi. Ya Allah, ka yaye mana, ya Allah, ka yaye mana, ya Allah, ka yaye mana. Ya Allah, ka maye mana madadinsa da sauƙi da albarkar rayuwa ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين نصيرا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل منا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا يا ذا الجلال والإكرام. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wa yayi.